Ranka daɗe, barka da shigowa wannan dandali namu na Rigar 'Yanci Hausa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, ranka daɗe, da mu da masu kallon mu za mu so mu ji takaitaccen suna da kuma matsayi kafin mu je ga tambaya ta gaba.
To, sunana Bala Garba Tsanni, kuma ni ne ambassador na Renewed Hope na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa a yanzu haka.
To alhamdulillah. To yallaɓai, za mu so mu ji menene ita kanta Renewed Hope ɗin, me ta ƙunsa, me take, wani irin ayyuka ne za ta yi ko kuma take yi a halin yanzu?
Wato ita Renewed Hope wani program ne na shugaban ƙasa baki ɗaya, national kenan, wanda ake kira Renewed Hope Agenda. To ita ajandan nan ta ɗan kasu wurin kashi uku. Akwai Renewed Hope Ambassadors, wanda ita ce kaman jigo na ainihin agenda. Sannan ƙarƙashinta akwai Renewed Hope Initiative, wanda ofis ɗin matar shugaban ƙasa ke kula da wannan ɓangare. Za ka ga tana tahiya jiha-jiha tana yin programs wanda suka shahi wannan. Shi wannan gaba ɗaya duka ya ta'allaka ne wurin taimaka ma mata da matasa da abubuwan yi na sana'o'i ƙanana haka, da wanda suka shahi kula da mata masu juna biyu da kuma waɗanda suka haihu a asibitoci. Sannan akwai Renewed Hope Ward Development Program, wanda shi ma yana da nashi jagoranci, wanda mu a nan jihar Katsina, Chief of Staff na gwamnan jihar Katsina shine ke shugabanta shi a nan jiha, wanda kuma yana da coordinatoci shi ma a kowace ƙaramar hukuma. Wanda idan ka lura kwanakin baya an shigo an ba da wasu forms wanda aka yi ta cikawa da niyyar za a tallafa ma mutane a ƙarƙashin Renewed Hope. To wannan ɓangare suke kula da irin waɗannan. Mu namu, tun da ka ji an ce ambassadors, to da ka ji an ce ambassador, to mutumin da ke wakiltar shugaban ƙasa a wuri kenan. Namu kaman political office ne wanda ke lura da dukkan waɗannan abubuwan da ake yi, ya ake yin su, kuma ya ake gudanar da su, kuma dawa dawa ake mawa gaba ɗayansu. Shi Renewed Hope ya shahi dukkan abin da gwamnatin tarayya take yi, ko ma wane ɓangare ne. Ai a Hausancen aka ce Renewed Hope, kaga sabunta fata kenan. To ana nihin a kowane ɓangare a sabunta fata, kyakkyawa kuma fatar. In akwai abin da da ake ganin ba a yi, a yi shi. In akwai abin da ake yi ya ƙaranci, a ƙara shi. In akwai abin da ake yi ya daidai, yadda za a riƙe shi ya ci gaba da tafiya haka yadda ake yin shi wanda ya daidai.
To, ranka daɗe, masu kallon mu za su so su ji cewa ka yi magana cewa ta rabu kashi uku, sannan kuma kwanakin bayan wani shiri har aka fara ba da fama-famai wa mutane daban-daban. Shin akwai irin mutanen da ake duba wajen ba da wannan fam ne a cike, ko kuma gudunmuwa da ta zo ko za ta zo a wannan tsari na Renewed Hope?
Eh, yanzu an fara da mutane ne marasa ƙarfi, wanda fom ɗin da aka cika za ka ga an yi amfani da social register, wadda dama kowace gwamnatin jiha ta tanaji wannan social register ƙarƙashin wancan conditional cash transfer da aka dinga yi. To akwai social register, daga cikinta ne aka zaɓo mutane marasa ƙarfi waɗanda za a tallafa masu da sauri. To an sun cika wa'annan fama-famai, kuma kwanan nan na san ƙila za ka samu labari akwai ana nan ana ta turawa, an buɗe masa account number da UBA a ƙarƙashin wani shiri da ake ce ma NASCO. To ana sa ran cikin wannan satin da muka shigo, insha Allahu, za su fara ganin alert ɗinsu, su dinga karɓar kuɗaɗensu wanda za su je su kula da kansu.
To, shi wannan shiri za mu so mu sani cewa shin iyakar 'ya'yan jam'iyyar APC ne za su amfana da shi, ko a'a gama garin gari kowa da kowa, kowace jam'iyya kake, za ka iya amfana da wannan shiri na Renewed Hope?
A ita abin da jam'iyyar APC ke yi shine zai tsaya wurin 'yan jam'iyya kawai. Amma abin da gwamnati ke yi to wurin kowa da kowa ne, ko ɗan wace jam'iyya ko wanda bai siyasa ko ma wane ne, Yana ciki zai amfana da wannan shiri na Renewed Hope.
Akwai wani shiri ko tanadi da aka yi ma ƙungiyoyi ko a'a sai dai mutane daban-daban a cikin wannan tsari naku na Renewed Hope?
Ai kamar yadda na ce maka, shirin Renewed Hope ya shahi kowane ɓangare: ƙungiyoyi, ma'aikata, makarantu, ɗalibai da malamansu, harka aikin gona, komi za a sabunta fata a nan wurin, wanda ana nihin a kawo wani abu kyakkyawa ga wa'annan mutanen wanda rayuwarsu za ta ƙara inganci.
Akwai ƙungiyoyi na siyasa wanda suke ta yaɗa manufofin gwamnati tun daga jiha har zuwa matakin ƙasa gabaki ɗaya. Za ka ga duk Tinubu kaza, duk kaza, Tinubu kaza. Su kuma yaya kuke ganin cewa za ku ƙarfafa musu gwiwa don ganin cewa haƙanmu ta riga ta cimma ruwa?
To ƙungiyoyi kam wannan duk wanda ya bi siyasar Malam Dikko ya sani tun ma kafin ya zama gwamna, tun Malam Dikko na SMEDAN, kai tun ma yana chief of staff, mutum ne wanda ya damu da ƙungiyoyi, kuma kowa ya san ƙungiyoyi rawar da suke takawa ba ƙarama ba ce ba wurin assasa ko kuma lalata abu in ba a san shi. Ƙungiyoyin nan, kamar yadda na faɗa ɗazu, lokacin kakar siyasa ne ya zo yanzu. Saboda haka da suna can suna da hidimominsu na ƙungiyoyi, amma yanzu lokaci ya zo na kakar siyasa wanda su ma za su ba da gudunmuwarsu domin ganin sun dawo da kyakkyawar gwamnatin da ke shugabanci yanzu. Shi ya suka fito, za ka ga yanzu ko ina ka bi ga su nan sun fito, ƙoƙarinsu na su ga sun dawo da gwamnatin Malam Dikko ne da Tinubu. To saboda haka kau ba ƙaramar rawa suke takawa ba, domin ɗaiɗaikun mutane sai ka daɗe kafin saƙonka ya kai wurinsu. Amma ƙungiya tana da magoya baya da yawa wanda da kayi abu nan da nan ya shiga cikin al'umma, kuma za ka ga an ɗauke shi ana ta yaɗa shi ana yawo da shi.
Kenan dai ba buƙatar ganin cewa wani ya je ko wata rajista ko wani abu, ko kuma wani ya zo ya ce ana buƙatar a ba da kaza ko kuɗi naira kaza don a yi rajista ko zan a samu ita wannan dama ko wannan fom?
A'a, shirin Renewed Hope gaba ɗaya shirin gwamnatin tarayya ne. Dukkan abin da za a yi kuma akwai ƙa'idoji da za a hiddo, ba wanda za a tambaya ya ba da wani sisin kwabo ko ya je wani abu tukuna. Amma duk abin da za a yi, za a yi da ƙa'ida ne, kuma akwai, kamar yadda na gaya ma, akwai ma'aikata na ita Renewed Hope Agenda ɗin ɓangare-ɓangare, akwai na Renewed Hope Initiative, akwai na Renewed Hope Ward Development Committee. Haka su ma ambassadors ɗin akwai, kuma kowane ƙaramar hukuma muna da ambassador. Sannan a kowace mazaɓa, ward kenan, muna da coordinator wanda ke kula da wannan shiri. To saboda haka kaga akwai ma'aikatan ta ko ina wanda cikin lokaci duk abin da ake buƙata na ƙa'ida abin zai kai ga jama'a, kuma za a iya anso shi ga jama'a domin a yi amfani da shi.
To alhamdulillah. To wani albishir za ka yi ma musamman mutanen Ɓatagarawa da jihar Katsina gabaki ɗaya akan wannan shiri na Renewed Hope?
To albishir da zan yi ma mutanen Ɓatagarawa da jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya shine ita Renewed Hope ɗin ajandan gaba ɗaya mataki ne wanda gwamnatin tarayya ta ɗauko. Na ɗaya, na ta sarƙa sanar da mutane halin da ita take ciki kanta. Na biyu, ta wannan hanya a riƙa ɗaukar buƙatu na mutane ana kai mata domin a zo a aiwatar da wa'annan abubuwa na buƙatu cikin gaggawa. Saboda haka kaga kenan watan wani dandali ne aka buɗe wanda insha Allahu in dai ba mutane sun yi misusing nashi ba, to in Allah ya yarda a nan da nan za ka ga ci gaba na ta ƙara haɓaka wurin mutane, an sabunta wate kamar yadda shirin ya hito. Kiran dai da nake ƙara yi, mai ta ƙara lura, shi komai in ya hito dama da farko sai ka ga an ɗan samu 'yan ko tsaiko wurin aiwatar da shi, ko kuma a samu 'yan kurakurai waɗanda ba su taka kara suka karya ba. Dama duk abin da ya fito da farko sai an ga haka nan. To amma dai in Allah ya yarda shirin da ake yi na Renewed Hope a yanzu za a kula da irin wa'annan. Na ɗaya dai ba za a ga ɗaga ƙafar jan ƙafar ba. Na biyu kuma kurakuran za a yi ƙoƙari a minimizing nasu yadda ba za su hana gurin da aka taho na aiwatar da abin da ake so a aiwatar ba insha Allahu. Kiran da kawai nake so in ƙara yi ga mutane, mu lura lallai Na sani in aka ce maganar Renewed Hope Ambassadors, daga kamar yadda na ce maka na ambassadors, muna wakiltar shugaban ƙasa ne gaba ɗaya, kuma gashi shugaban ƙasarmu na da niyyar ya sake tsayawa takara ko ma ya tsaya. To a lura da kyau, ina so in kira in jawo hankalin mutane, musamman mu mutanen Arewa. Lokaci ne yanzu da za a zo da propaganda a ta kaza kaza kaza. Saboda me? Saboda lokacin neman zaɓe ne. Wasu na so su ƙara, wasu kuma na so su zo su shigo sabbi. Don haka sai an yi ta maganganu iri-iri. Don haka jama'a mu lura. In dai muka lura da tarihin ƙasar nan yadda ya taho, duk wanda ya hau kujera, ko ta shugaban ƙasa ko ta gwamna, kai ko ta shugaban ƙaramar hukuma ko ta kansila ma, tunda dai tsarin mulki ya ba da a yi term biyu, abin da yake ƙoƙari so yake yi term 2 ɗin nan. Haka kuma wanda shi ma bai samu ba so yake ya zo ya nema. Don haka yanzu kaka ce wadda za a zo a yi ta maganganu, a yi ta ɓace-ɓace da sauransu. Mutane su riƙa lura da shirye-shirye waɗanda suke kyawawa. Na tabbata har ga Allah shigowar gwamnatin nan da ta jihar mu ta Katsina da ta tarayya, idan ka tsaya tsab za ka ga akwai abubuwa da aka kawo na ci gaba waɗanda komin hassadan mutum ba zai ce ba a yi ba. Sai dai ya kawo wani naƙasu gare su saboda shi yana son ya kau da wannan gwamnatin shi ya hau ko kuma wani nashi ya hau. Amma dai tun da muka taho mun sani term biyu ake yi. Sannan abin da ya sa na ce mu Arewa mu lura, in za ka tsaya kai ma kanka hisabi saboda Allah, gara Tinubu ya zarce da ka ɗauko wani sabo, musamman in daga kudu yake. Musamman in daga kudu yake, saboda kamar yadda na ce duk wanda ya hau so yake ya yi term biyu. Saboda haka in ka ɗauko wani sabo yanzu daga kudu, in ya zo term biyu za yi. In an haɗa da shekara 4 da Tinubu ya yi, kaga shekara 12 kenan maimakon 8 mulkin ya dawo Arewa. Amma tun da mun san karɓa-karɓa ake, kuma karɓa-karɓan nan tana da manufa irin tata domin a zanna lahiya. To na tabbata har ga Allah gara ka ɗauko wanda zai yi da shekara 4, gara ka ɗauko wanda zai yi da yin shekara 4 yanzu ya zama 8 kenan, shi da kanshi ya taimaka mulkin ya dawo Arewa, da a ce sai an ɗauko wani wanda zai zo ya yi shekara 8 yanzu a haɗa da wannan huɗun 12 kafin mulkin ya dawo Arewa. Wannan kiran shi nake so mutane su lura da shi, shi nake so kuma a riƙe. Saboda haka ina ganin in ko haka ne, to ya zama wajibi mu taimaka zaɓi Tinubu ya yi da shekarar shi 4 mulki ya dawo Arewa.
To ranka daɗe, game da wannan maganar da kai, ka jawo hankali na da ni da masu kallon mu akan wani abu da ake so a sani. Shin shi wannan shirin Renewed Hope ɗin yadda an yi shi ne ya zo daidai lokacin da aka buga ganga siyasa. Shin idan aka ci zaɓe za a ci gaba da shi ko shirin ya tsaya ne kawai bayan an gama wannan kaka zaɓen?
Eh, Renewed Hope kamar yadda na ce maka shirin gwamnati ne gaba ɗaya, ba na zaɓe ba ne ba. Sabunta fata, in ka lura taken da Tinubu ya taho da shi kenan tun wurin kamfen ɗin shi na shekarar farko. Illa iyaka ana ta ƙoƙarin shirye-shiryen yadda za a yi a kafa tubalin yadda inda za a aza shi ne ya ci gaba da aiki. Wanda cikin shekara 3 nan shine aka yi ta ƙoƙari sai yanzu aka samu aka aza shi, kuma ina tabbatar maka Renewed Hope za ta ci gaba da aiki har zuwa ƙarshen tenuwar Tinubu in Allah ya dawo da shi insha Allahu.
To daga ƙarshe yallaɓai, akwai wani kira ko jan hankali da za ka yi ma mutanen Ɓatagarawa, jihar Katsina da ma arewacin Najeriya game da zaɓe mai zuwa? Ka yi dai ina son wani ce takamaimai akan mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda. Wani kira ko jan hankali za ka yi mutane akan wannan zaɓe da ke tahowa akan musamman shi Dikko Umar Radda?
To mai girma gwamnan jihar Katsina, ai ko ba a ce ba, in dai mutum ba makaho ba ne, yana ganin ayyukan da yake yi. Ka tai ka shiga cikin birnin Katsina, ka tai ka shiga karkara ka gani ayyukan da mai girma gwamna ke yi. Ai ko hasidin iza hasada ya san cewa yana yi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, ba wani mai mulkin da zai zo ya ce tenuwa ɗaya zai yi ya tafi. Musamman in ya fara yin abubuwa na alheri, ana son ya tsaya domin wa'annan abubuwan na alheri da ya fara su ɗore har tsawon shekara 8. In ka bi tarihin siyasar jihar Katsina, babu gwamnan da ya zo ya yi shekara 4 ya tafi. Don me shi Malam Dikko ya fara wa'annan ayyukan na alheri, mutane ma za su bashi ya yi shekara 4 ya tafi? Saboda me? Ai asarar su ce. Ni ina ganin babu abin da ya kamata mutanen Katsina su hito ƙwai da kwalkwata 2027 su sake mai da Malam Dikko bisa wannan kujerar, kuma a zaɓi Tinubu ya koma bisa kujerar shi.
Shine zaman mu lahiya kuma shine ci gaba zai ɗore.
Daga ƙarshe, ko akwai wani abin da bamu tambaya ba kake so ka ƙara ma masu kallon mu da shi?
To, abin da kawai nake so in ƙara mamu da shi shine har kullum gwamnati na hito da shirye-shirye, watan programs masu kyau, kyakkyawa ga mutane. Illa iyaka mutane su riƙa lura kuma su riƙa ba da goyon baya ga dukkan programs ɗin da aka hiddo, saboda rashin ba da goyon baya da rashin lura shi ke sanya wasu sai a karkatar masu da program ɗin a yanda suke, ba su kai ga cimma manufai ba. Rashin ba da goyon bayan kuma shi zai sanya ba kama ba da goyon baya bare ka fahimci yanda abu yake, haka zo ka amfana da shi. Mutanen mu su riƙa shiga cikin hidimomin nan, suna lura, suna ba da goyon baya, ana yi tare da su, domin ta haka ne kawai za a riƙa cimma fa'idar dukkan shirye-shiryen da gwamnati ke hito da su. Amma babu gwamnatin da za ta hiddo da wani abu ba na alheri ga mutanen ta ba, wallahi babu ita.
Ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai.
Na gode, Allah ya kiyaye.
Rigar 'yanci. Rigar 'yanci.